Aisha Mu'azu ce take muku maraba da sake kasancewa da wani sabon shirin lafiyarmu na wannan makon. Farfadiya wani matsanancin ciwon ƙwaƙwalwa ne da yake haifar da jijjiga mai tsanani. A wasu lokuta suma yakan biyo bayan jijjigar tare da kuma yin bahaya da fitsari cikin rashin sani. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce kimanin mutane miliyan 50 ne a faɗin duniya suke fama da cutar farfadiya, sannan akalla kaso 80 cikinsu suna rayuwa a ƙasashe masu ƙanana da matsakaitun kuɗaɗen shiga ne. Bari mu leƙa ƙasar Malawi, inda Harry Singango mai shekaru 55 a duniya ya yi fama da tsangwama da gurguwar fahimta akan cutar tsawon shekaru 33 da ya yi yana rayuwa da cutar farfadiya. Ga rahoton Chimwemwe Padatha.
Akanta kuma ma'aikacin gwamnati Harry Singano ya ɗauki cutar farfaɗiya tamkar kowace irin cuta. Ba a haifi Singano mai shekaru 55 kuma uba ga 'ya'ya huɗu da cutar farfaɗiya ba. A cikin shekaru 33 da suka wuce ne aka gano yana ɗauke da cutar. Da farko 'yan uwan shi makusanta sun yi danganta cutar da camfi.
From my own knowledge, from my own belief,
A iya sani na da kuma abin da na yi imani da shi, shine abokan aikina ko 'yan uwana ba su ne sila ba, ko kaɗan. Farfaɗiya ta fara shiga jikina ne sakamakon yawan shan barasa.
Tsawon lokacin da Singano ya ɗauka da wannan cuta ta farfaɗiya da tsangwama da wariya da ya ci karo da su sun sa ya zama mai fafutukar kawo sauyi.
I just want to tell them to strictly follow.
Abin da nake son gaya musu kawai shine su bi abin da aka ce su yi sau da ƙafa. Idan sun ci karo da wata matsala, dole su kasance cikin walwala. Akwai mutanen da saboda cutar farfadiya sai su ce ni ban san farfadiya ba, ba zan iya magana da kowa ba. Ba haka ya kamata abin ya kasance ba.
Cutar farfaɗiya na iya samuwa tun a lokacin haihuwa, yayin da yara suka sha wuya a lokacin haihuwarsu, a cewar Dorothy Ngoma, wata ma'aikaciyar lafiya mai fafutukar kare lafiyar iyaye mata.
I have seen this, and over time you see,
Na sha ganin irin wannan, kuma a kwana a tashi muna bibiyar waɗannan jariran da aka samu jinkiri wurin haihuwarsu, daga bisani suna kamuwa da cutar farfaɗiya.
Hukumar Kula da Cutar Farfaɗiya ta Duniya, wata ƙungiya da ke yaɗa manufofi da neman taimakon yadda za a magance cutar, wadda ke fafutuka kan 'yancin mutane masu fama da cutar farfaɗiya, ta yi nisa sosai wajen wayar da kai game da cutar ta farfaɗiya a ƙasashe 16 da ke Afirka da suka haɗa da ƙasar Malawi.
We decided to come up with several interventions. One, we have awareness
Mun yanke shawarar fitowa da matakan kariya da dama. Na ɗaya, muna da shirye-shiryen wayar da kai da muke tallafawa a matsayin ƙungiya da a yanzu haka ke tallafawa ƙasashe shida a Afirka inda suke da shirye-shirye cikakku akan cutar farfaɗiya. Muna kuma wayar da kan al'ummomi ta hanyar rasanmu, muna kuma horas da masu tsara manufofi da masu kula da masu cutar ta farfaɗiya a tsakankanin waɗannan shirye-shiryen.
Wani rahoton cututtukan ƙasashe na Hukumar Lafiya ta Duniya WHO na shekarar 2023 ya nuna cewa cututtukan da ba a yaɗawa na ci gaba da zama babban matsalar lafiya a Malawi. Ma'aikatar Lafiya ta Malawi ta ce tana ɗaukar matakan kula da nauyin girman cututtuka marasa yaɗuwa NCDs.
This is a non-communicable disease.
Wannan cuta ce da ba a yaɗawa, kuma tabbas ana iya kula da ita idan mutum na shan magani yadda ya kamata. Mutane ma ba za su san wannan na ɗauke da cutar farfaɗiya ba.
To sai dai ko da marasa lafiya irin Singano za su iya kula da buguwar ciwon su, tsangwama da wariya ga masu fama da cutar ba lallai ba ne a iya shanyewa ko da yaushe.